Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, alhamdulillah, muna lafiya Kano ƙwarai. Alhamdulillah wa shukrullah. Batun cewa haƙƙin mata ya fi na uwa, wannan shirme ne da kuma jahilci. Game da haƙƙi bayan haƙƙin Allah da manzonsa kan mutum, babu wani haƙƙi mafi girma akan mutum irin haƙƙin iyaye. Kamar yadda Allah ya yi ta nuni wurare daban-daban. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa 'abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. To ga hadisai nan da yawa. Ɗauki hadisi ɗaya, hadisu Abi Bakar da yake Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, cewa mafi girman manya-manyan laifuffuka da maza Allah ce, shin ba zan ba ku labari ba game da mafi girman laifuffuka? Sahabbai suka ce babu labari, sai ce yin shirka da Allah sai kuma bijirewa iyaye. A wannan hadisi ne. To da haka in dai dangane da haƙƙi ne, haƙƙin iyaye shi yake gaba. Yawwa, kuma haƙƙin mahaifi shi ne gaba, ba wai haƙƙin mahaifiya ba kamar yadda ake yaɗawa. Yawwa, wancan hadisin da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, wani mutum cikin sahabbai da ya ce waye ya fi cancanta da kyautata zama da shi da kyautata masa, sai ya ce mahaifiyata, mahaifiyarka, har sau uku, sannan sai ya ambaci mahaifi. Wannan ba yana nuni cewa haƙƙin mahaifiya gaba yake da haƙƙin mahaifi ba. Yana nuni ne game da sakaci da ake samu don nuna cewa mahaifiya ɗin tana da haƙƙi ita ma. To shi ne abin da ya bayu zuwa ga wannan. Manzo Allah ya yi wannan bayanin. Amma ba haka ba, ya za a yi ba kamar yadda yake a kitabus sunan lil Imam Ibn Majah, hadisi wani sahabi ya ce ya Rasulullah, mahaifina yana so ya karɓe min dukiya ta gaba da sai ce a inna anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika, kai da dukiyar taka duk kayan babanka ne ai. To wannan shine abin da hadisin yake nuni, ma'ana la'akari da sakaci da wasa da kuma rauni na su mata, to suna buƙatar a mai da hankali a kansu, kuma nuni kan cewa mafi yawa ‘ya'ya suna yin ihmalin iyayensu mata, musamman idan ya zama da cewa iyayensu maza suna raye, sai suna ganin cewa kamar tun da mahaifina yana raye, mahaifiyata ba ta da wani haƙƙi na in kyautata mata. To shi da abin da ya bayi manzo Allah ya yi wannan bayani da sauransu. In ka ɗauki Fadlullahi Samad, Sharhul Adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari da Faidul Qadir na al-Munawi sun yi nuni akan wannan. To wannan shine abin da ake magana akai. Amma batun cewa wani hadisi maza Allah ce haƙƙin mace ya fi haƙƙin uwa, babu wannan hadisin kwata-kwata, ko da mai rauni kuwa babu shi. Yawa, ko da mai rauni babu shi. Hadisin da ya zo hadisin Abi Huraira, Sahih Muslim, ta wata fuska, kuma ya zo ta wata fuska hadisu Jabir bin Abdullah, Sahih Muslim, da kuma hadisu Abi Huraira din, Sunanu Abi Dawud, ta wata fuska, nuna cewa in mutum zai fara abu ya fara da kansa. Ka fara da kanka, sannan iyalanka, sannan sai danginka. To kaga dangi abin da ake nufi yan uwanka wanda kuke uwa da uba ɗaya da kuma wanda kuke uba ɗaya da dai sauransu. Ba wai ana nufin cewa Ma'ana haƙƙin matarka ya fi na mahaifiyarka ba, babu wannan. To inda abin yake batu ake magana shine ɓangaren annafaka, ciyarwa. Ita matarka tana da dukiya ko ba ta da dukiya, haƙƙi ne ka ciyar da ita. Faƙira ce ko ganiya, mawadaciya ce ko kuma talaka ce, to wajibi ne akan ka ciyar da ita duk talaucinka. To amma ita mahaifiyarka in tana da wadata ko mahaifinka yana da wadata, to wannan wajabcin ciyar da shi bai kanka, sai dai wajabci na kyautatawa. Yawa inda zai ba umarni ka kyautatawa ne, to wajibi ne ka bi wannan umarnin nasa matuƙar bai saba shari'a ba. Saɓanin ita matarka ba ta da wannan damar ta ce yi wa wani kaza kuma ya zama dole, ba ta da wannan damar. Amma ita ma mahaifiya da mahaifi suna da wannan damar su ce yi wa wani kaza kuma ya zama dole, matuƙar abin da suka ce din bai saba shari'a ba. To wannan shine abin da ake kallo. To a wannan lokacin to ainihin ka ciyar da matarka shine abin da ya fi zama wajibi a kanka sama da iyayenka, tunda suna da wadata, suna da dama da iko. To ka ji maganar da ake batu a kai kenan. Maganar da ake batu a kai kenan. Yawwa, idan ya zamana kuma cewa ba su da dama, ba su da iko, suna cikin hali na buƙata, to wannan wajibi ne kuma ciyar da su ana. Shi ya sa ma kamar yadda yake mazhabin Shafi'iyya, kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya zaɓi wannan kamar yadda yake Majmu'ul Fatawa, cewa idan mutum ya gaza wajen ciyar da iyayensa kuma suna hali na buƙata, to ya halatta su ci zakkar dukiya sai ba su zakka. Ta wannan fuska ne. Ta wannan fuska ne. Amma an ba ta wannan fuska ba, babu wannan damar. Babu wannan damar. Yawwa. Ya halatta. Amma ita mata kaga in tana da dukiya, duk da mijin shine nauyin ciyar da ita yake kansa, duk da talaucinsa, amma kaga za ta iya bashi zakar dukiyarta kuma, tare kuma da ciyar da ita bai sauka a kansa ba, kamar yadda yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisu Abdullahi bin Mas'ud. To kaga wannan kenan. Yawwa, sabanin shi mahaifi, daman dukiyar ta kama ai tasa ce. To idan ka gaza wajen ciyar da shi, to ya halatta kuma ya karɓi zakar dukiyarka. To wannan shine abin da ake magana. Amma idan ya zama na iyaye suna cikin hali na buƙata, na kunci, kuma gashi kana da iyali, to a nan zaka gabatar da iyayenka ne. A nan zaka gabatar da iyayenka ne. Kamar yadda hadisu Abdullah bin Umar ya nuna, wanda yake Sahihul Bukhari, na mutane uku da kogo ya rufe da su. Kaga daga ciki akwai mutumin da in ya je tatso nono sai ya fara kaiwa iyayensa sun sha, sannan ke zuwa ya kaiwa iyalansa da yaransa da shi kansa, saboda su mabukata ne iyayen, suna cikin hali na rauni, ba su da shi. Yawwa, ba su da shi. To kaga wannan shine abin da ake magana kuma ake batu a kai. Idan ya zama na iyaye mawadata ne, suna iya riƙe kansu, to a nan haƙƙin ciyarwar matarka shi zaka gabatar akan nasu, tunda suna da shi, suna da dama. Yawa, amma idan ba su da shi, talakawa ne, ba su da iko, to a nan haƙƙinsu su shi zaka gabatar. Yawwa, wannan shine. Saboda haka wancan hadisin na Jabir ibn Abdullah da yake Sahih Muslim, da wancan hadisin na Abu Huraira ta waccan hanyar da yake Sunan Abi Dawud, wannan ana batu ne game da yanayi na hali na abin da yake dole. Abin da yake dole na rayuwa, kana da buƙatar abinci kai a karan kanka, yunwa ta kama ka, to abin da ya fi dacewa kai ka ci wannan abincin, sannan sai iyalanka. Yawwa, Sai kuma sauran danginka. Wannan shi ake magana. Amma abin da ya wuce buƙata, ma'ana ka ci abinci ka ƙoshi, ga abinci ya yi saura, ko kana da kayan sawa ko gidaje kaza, to abin da ya ɗauri wannan ba magana kuma cewa ka fara da kanka. A nan kuma za ka ba wanda ya fi bukatuwa zuwa ga wannan abin. Yawwa, sawa'un ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ba. To wannan shi ne. Amma idan ya zama na cewa iyaye suna cikin halin wadata da iko, suna riƙe kansu, suna kula da kansu, cikin wadata suke, to a lokacin ake magana haƙƙin matarka shi zaka gabatar a babun nafaka wajen ciyarwa. Yawwa, shi ne abin da su Almardawi suke magana akai a littafin Al-Insaf, da Ash-Shawkani shi ma ya nuni zuwa ga wannan a littafin sa Nail Awtar, irin su Ibn Uthaymin a littafin sa Fathu Dhil Jalali wal Ikram, yadda dai shi bai yi wannan tafsirin ba. To wannan da shi ne a taƙaice, wallahu alam. Shi yasa hadisu Hakim bin Hizam da yake Sahihul Bukhari cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, abin nufi hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Ya zo ma ta hanyar wasu adadi daga sahabbai din bacin sa. To sai ya zo ta hadithu Abdullah bin Mas'ud a littafin Al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani cewa wabda biman ta'ul ummaka wa abaka, ka fara da wanda nauyinsa ya hau kanka, sai maza Allah ya ambaci mahaifiya sannan baba. Haka hadisin Tariq bin Abdullah al-Muharibi da yake Sunanin Nasa'i da Sunanin Daraqutni da Al-Mustadrak li Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, shi ma aka cewa bida biman ta'ul ummaka wa abaka, sai ka fara da wanda nauyinsa yake hawa kanka a matsayin ɗawainiya, zantowarsa iyalinka, cewa wa kenan mahaifiyarka, mahaifi. To kaga wannan yana ƙara bayyana matsayin ciyarwa ga su iyaye ɗin, cewa lallai su ne a babi na farko a bisa wancan tafsilin da na ambata. Wallahu a'lam.
Kar ka ji wani abu a ranka wai dan kaga misali yaro an kama shi ko yayi sata, uwa tana kuma mun dana ku mata uzuri da Allah. Kar ku ce ka ji ta tana goyon bayan abin da ɗanta yake yi, ba goyon baya ba ne. Har abada ba wanda zai goyi bayan mummunan abin da yaronsa yake yi, face sai dan wannan soyayyen uwa da ɗan ne ba ka raba hanta da jini. Wallahi malam, ita kadai ne take iya maka wannan soyayya. Kowa ya sallama ka, kowa ya ce a kashe shi, ƴan uwansa ma su ce a kashe shi, ba ma bukatansa kaza, amma ita fa wallahi na in kai ne shugaban yan ta'addan Najeriya tana son ka haka. Kuma ba ta jin kunya ta ce ɗana ne, za ta fito duniya ta ce wala ɗana ne. A duniya duk abin da ka zama wani, duk abin da ka zama wanda kowa zai abandonin ɗinka, za ka ga kowa in ka zama ɓarawo baya so ya ce kai ɗan uwansa ne. Ƙannanka ba sa so su nasabtu gare ka, mahaifinka ma baya so ka nasabtu gare shi. Amma wallahi ita kaɗai ne duk duniya in ma kyamara za ku sa mata ko sa ta ce ɗana ne, ɗana ne, wannan bai damunta. Ba mai wannan abin a duniya in ba uwa ba. Da haka in kaga ta yi, kai kuma ka mata uzuri. Maganar gaskiya ne, hanta da jini ba a rabuwa. To malam, in dai ka duba wannan lissafin, me yasa kai ba za ka mata adalci ba? Me yasa za ka ringa sa ta kuka? Me yasa ka ringa sa ta bacin rai? To kaga a nan wajen ya kamata dukkaninmu mu yi nazari game da wani irin muhimmanci muke da su a fuskar su. Ta ce baro, ta ce ba abin da ya dame ka da ita, ba kaza, yanzu nan sai ta maka shegen duka, an jima ta tana nadama, kai ka ja, kai ka ja, ta tana tausayi, ta ma duka gaji ciwo, ta kai ka asibiti, ana duddubawa har ba ta yi kuka. In makaranta ne ta yi sacrifice. Ka duba yadda mata a Abuja suke sacrifice rayuwarsu don 'ya'yansu su yi karatu. Kaje duk kofan gate da makaranta mata suka cika shi.
Uwa ta kawo ɗanta, wallahi a tsakiyar rana. In an tashi ka je ka duba duk gate ɗin makarantun Abuja, mata ne a wajen, walau ko a mota ko a kafa. Ina mazan? Kowa yana China, mata aka bari. In ka je kasuwa mata suka ci kasuwa, suke nema abin da ƴaƴansu za su cika suke nema. In ka je layin siyan gas, mata suka fi yawa wajen. Me suna neman maka abin da zaka ci ne. Komai su yi sacrificing saboda kai. Amma kai ka girma, kai ka ce a